وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Ina jin yau mun kai 5 ga watan Ramadan, wato yau Litinin 5 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wadda ya daidai da 27 ga watan uku miladiya shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Hajj, haka ne? Muna aya ta, ina jin ta 30 daidai, ɗan ta aya 31. Bismillah, in ba na manta ba.
Muna aya 26.
26? To shikenan. Eh, a da bakwai da mu tashi. Mun yi wa idh bawwa'ana li Ibrahim makanal baiti alla tushrik bi shay'an, sai ka tayi ga da ka je da ta bakwai. Wa zunfina shi ma mun yi ma. Eh, shi ma sai ka je da takwas, je ka da takwas, je ka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Na'am. Liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'ami fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Allah ya ce aikin haji akwai fa'idodi a cikinsa, akwai fa'idodi masu yawa, fa'idodi na duniya da na lahira a cikin aikin haji. Da aka ce wal yashhadu manafi'a lahum, don mutane su samu su halarci abubuwa na amfani a aikin haji. Waɗannan abubuwa na masu amfani in a duniya ne, akwai kasuwanci. Mutum zai kai kaya Makka ya sayar, zai kuma sayo ya tafi da shi garinsu ya je ya sayar. Zai kuma yi wa guzuri daga can Makka da Madina ya kai garinsu ya yi kyauta, ya samu lada, wasu abubuwan kuma ya amfani da su shi kansa. Kun ga wannan amfani ne. Bu na biyu, amfani na duniya, za ka samu mutane na ƙasashen duniya daban-daban, ku yi taɗi da su, ku yi musayan ilimi dangane da abin da yake nahiyarsu, kai ma ka amfanar da su ga abin da yake nahiyarka. Yadda Allah ya duniya ɗin nan, mutane daban-daban, ƙasashe daban-daban, aka samu akwai wani abu, akwai wata ƙasa a wata ƙasa, wata ƙasa babu. To haɗuwar mutane aikin haji yakan sa akan yi musayan ilimi, a yi musayan ilimi kuma a amfanar da juna. Ku faɗi damuwoyinku da yake damunku a nahiyarku ko a ƙasanku, sai ya ba ku shawara, mai yiwa su ma irin wannan ya taɓa faruwa da su, ko kuma shi ya faɗi damuwarsa da irin abubuwan da ke damunsu a ƙasansu. Mai yiwa ku da kuka taho daga Najeriya, irin wannan abin kuna da experience a kansa, ya taɓa faruwa da ku, ga hanyar da kuka bi kuka warware, kuma sai ku gaya masa, in yaje sai su yi amfani da shi. Saboda haka aikin haji akwai amfani. Idan a lahira ne, ladan da mutum ya samu aikin haji zai zama masa sanadiyar shiga aljanna. Dan manzo Allah ce duk wanda yake aikin haji, aikin haji nan da ta zama bararrancacciya, ba saba ma Allah a ciki ba, to mutum zai koma garinsu, zai koma ƙasarsu, kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi lokacin ya zo bai da wani laifi, sai dai kuma ya ɗauka a duniya. To haka na wadda aikin haji, duk laifinsa an kankare masa, ya zama masa kafara, zai koma garinsu, zai koma ƙasansu, baya da wani laifi, sai dai wanda ya sake ɗauka daga baya bayan aikin haji. To kaga wannan ma amfani ne ga mai aikin haji. Haka aikin haji yana da fa'idodi masu yawa. Da ya sha duma nafi alahum, don mutane su halarci abubuwa masu amfani a gare su duniya da lahira. Sannan wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, ga wani garabasa, mutane za su yi ta ambatan Allah a kwanaku sanannu. Wanne ne kwanaki sanannu? Mu rabu da sabanin malamai, mu ɗauki wanda ya haɗa komai da komai kawai, shine wanda ya fara daga ranar Arfa, shine ranar 9, ranar 10 ranar lahiya, ranar yanka, ranar 11, 12, 13 ayyamu tashriqi, ayyamu mina. To duk wannan kwanaki ne sanannu da ake ambatan Allah, ake ambatan Allah a ciki. Labbaik Allahumma labbaik, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu da sauran azkar dai da ake yi. To wannan mutum yana samun lada babba a wannan lokaci din. Sannan alama razaqahum min bahimatil an'ami, ga ainihin abin da Allah ya zurta mutane da shi na lahiya, na hadaya, na daga bahimatul an'ami, sune raƙuma, shanu, awaki, tumaki, da su ake lahiya, da su ake hadaya. Shi Allah ce to fakulu minha, ku ci daga ainihin abun lahiyanku, daga abun menene hadayanku, da abubuwan da aka yanka. To amma yanka wanda aka yi shi na jabru, shi mutum ba zai ci ba. Misali yanka na laifin da kai aikin haji, ya zama za ka ba da fidiya, kamar tsallaka miƙati babu ihrami, kamar yanke farce ko yanke gashi ko sa turare, ko mutum ya sa sutura ɗinkakke bayan ya ihrami. To duk wannan mutum zai ba da fidiya ya yanka. To irin wannan fidiya da ake yin ta don laifi mutum ba zai ci ba. Malahiya da aka yi ta na taɗawu'i ko na kirani ko na tamattu'i, wannan mutum ya ga dama dai ci. Da haka nan kulu ɗin nan ba amurin ne wajin ba, amurin ne ibahi, ya halatta. Me yasa? Da mushrikan Makka sun yi aikin haji, haramun ne su ci abin da suka yi hadaya. To da musulunci ya zo sai ya ce a idan mutum ya so zai ci. To kenan wannan yana kore wancan haramci, yana kuma tabbatar da ibaha, cewa halal ne in ka ga dama ka ci, in kuma baka da sha'awa ba za ka ci ba. Haka wannan umarni din ba wajibi ne sai ka ci ba, a umarni ne na ibaha, ya halatta. Fakulu minha, ku ci daga abin da kuka yanka na wannan dabbobi din, raƙuma ne, shanu ne, tumaki ne, awaki ne, sai a ci daga ciki. Wa at'imul ba'isal faqira, ku ciyar da faƙiri wanda yake cikin talauci, shi bai samu ya yanka ba, to shi ma a bashi naman ya ci. An gane wannan? Ya ci ya biya bukatarsa, ku kuma ku samu lada ku da ku ciye da shi, ko na lahiya ko na hadaya. Na'am, ci gaba.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Thumma liyaqdu tafasahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Allah ce bayan kun yi yanka, to sai ku kawar da ƙazantan da ke jikinku kuma. Menene ƙazantan? Gashi, farce. Kun san idan mutum ya shiga ihrami, haramun ne ya yanke farcensa, haramun ne ya aske gashinsa. Gashin da suka halatta a aske, to an yi ihrami haramun ne a aske su, kamar na hamata, kamar gashin baki, kamar gashin gaba, kamar gashin kai. Wannan ya halatta ba lokacin aikin hajji ba a aske su, aske su ma sunna ne wasu daga cikinsu. To idan mutum ya yi hirami, haramun ne ya taɓa su. To tunda mutum har ya zo ya yi jifa, ya kuma ya yanka, to sai aske kayansa, sai aske kayansa. In bai aske kayansa ba sai ya saisaye farcensa, yana buƙata ya rage.
Gashin hamatansa da sauran waɗanda da suka haramta yanzu ya halatta. Shine summa liyaqdu tafasahum, su gama da ƙazantan gashin jikinsu da faratunsu. Waliyufu nuzurahum, idan mutum yayi bakace sai ya cika shi. Bakace na misali na yanka ne, na dagwa ka ba da hadaya ne, to kai ƙoƙari ka cika. Wajibi da mutum yayi bakace ya cika. Bakace shine ka ɗauki alwashi, ka ɗauki alƙawari cewa kana neman wani abu a wurin Allah. Idan Allah ya baka za ka yi umra, to sai ka je ka yi. Ko za ka yi yanka, sai ka je ka yi. Ba mutum ya gama aikin hajjinsa sai biyar da bakacen da ya yi kuma. Wal yatawafu bil baitil atiq, sai su je su yi dawafi kuma, shi da ke dawaful ziyara, dawaful ifada. Wannan dawafi wajibi ne, yana cikin rukunan aikin haji guda huɗu: ihrami, dawafi, sa'ayi, tsayuwan Arfa. Wannan su ne rukunan aikin haji guda huɗu. Dawafi yana ciki. Ba dawaful qudumi ba, ba dawafin zuwa Makka ba, wannan sunna ne. Ba dawaful wada'i ba, dawafin bankwana, wannan sunna ne. Amma wanda za a yi ranar Idi bayan an sauko daga Mina, wannan wajibi ne. Wanda bai yi shi ba, bai da aikin haji. Amma shi mutum ya samu, in baka samu kai ranar 10 ba, za ka iya yinsa duk sauran kwanakin da suka rage maka kafin ka tafi garinku. Wannan wajibi ne. Haka Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq, sai dawafi a tsohon ɗaki. Wanne ne tsohon ɗaki? Ɗakin Ka'aba, don ya riga kowane ɗaki ginawa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Allah ce farkon ɗaki na ibada da aka gina a ban ƙasa shine wanda yake Makka, shine alƙiblar musulmin duniya, shine ake ce masa ɗakin Ka'aba. An gane? Tayyib, ci gaba.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lah inda rabbi. Wa uhillat lakum al-an'amu illa ma yutla alaykum fajtanibu ar-rijsa min al-awsani wajtanibu qawla az-zur. Allah ya ce duk wanda ya girmama wurare masu alfarma, abubuwa na addini, to wannan shine mafi masa alheri a wurin Allah. Abubuwa na addini akwai masallaci a ciki. Masallaci kuma na farko shine ɗakin Ka'aba. Ba mai girmama masallaci, ba mai mutunta shi sai mai tsoron Allah. Ba mai walakanta masallaci sai fasiki. Ba mai walakanta wuraren ibada sai fasiki. Kai duk abubuwa na addini, kaman azumi, kaman zakka, kaman haji, ba mai Qur'ani, hurmatul musulmi ba dai walakanta Qur'ani ba, ba kuma dai bari a walakanta shi ba, ko a taka shi, ko a jefa masa yawu, ko a jefa shi a kazanta, ko a shara da dai sauransu. Haka duk wanda kake ke girmama abubuwa na addini, to akwai alaman imani tare da shi, akwai kuma alaman tsoron Allah tare da shi. Kuma fa huwa khairun lahu inda rabbi. Ka riƙa girmama abubuwa na addini, hurumatul lahi, sha'airid dini, to wannan zai zo maka alheri a wurin Allah, domin Allah zai sa a rubuta ka cikin bayansa na ƙwarai masu imani. Sai Allah ya ce wa uhillat lakum al'an'amu, an halatta muku naman dabbobi. Al'an'am su ne nau'i huɗu: raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Naman su halal ne a ci. In gane wannan a dabbobi na gida, ba na jeji wanda ake farautar su ba, ana magana a na gida, wannan ya halatta. Illa ma yutla alaikum, sai wanda aka karanta muku haramcin sa. Wanda aka karanta muku haramcin sa, kamar su kyanwa, haramun ne mutum ya ci, an faɗa. Kamar kare, haramun ne mutum ya ci. Kamar jaki, haramun ne mutum ya ci, da dai sauransu, wadda aka karanta wa mutane aka sanar da su hukuncinsa. To ko da suna rayuwa a gida, haramun ne mutum ya ci. Shine ma'ana illa ma yutla alaikum, sai abin da aka karanta muku hukuncinsa, to wannan kan ba za ku ci ba.
Allah ya ce fajtanibur rijsa, ku nisanci kazanta, min al-awsani, na gumaka. Gumaka kazanta ne, kazanta ne, najasa ne. Duk wani wanda ake bauta masa wanda ba Allah ba sunansa najasa, najasa. An gane wannan? Najasa ne. Yawwa, fajtanibur rijsa min al-awthan, ku nisanci kazanta, su ne gumaka. Wajtanibu qawla zur, ku nisanci ƙarya, ku nisanci kiran ƙarya. Ƙaryan da aka yi fabricating ɗinta, aka ƙirƙire ta, ita ce ake ce mata azzur. Allah ce to ku musulmai mu'mine ku nisance shi. Yau ƙarya ta yi yawa tsakanin wannan al'umma tamu. Ƙaunar zur, mutum ya ƙirƙiri ƙarya yana ɗakinsa, ya cilla a waya, ka nemi magana inda take ka rasa ta. To ya nuna majoratin mutane yau a ban ƙasa fasikai ne, fajirai ne, ba su tsoron Allah. Dan mumini baya ƙarya. In ga mutum yana ƙarya akwai alamar munafurci tare da shi. Idza haddatha kadhaba. To yawancin mutane munafukai ne. Ƙarya, sharri, ƙazafi, ƙaulul zur. Allah, abin da ke faruwa cikin mutane kenan. Ƙarya. Allah, musamman wa masu karantarwa. Tunda dama mutane suna fata sharri ya same su, sai suka ƙirƙiro sharri suna faɗa. A yayi accident ɗin mota ya mutu, ko a yana kwanci asibiti, ko kuma an kama shi, ko an yi a an kai masa hari, ko duk ƙarya, ƙarya ba ɗaya. Allah, mutum yana zaune sai ka ji sai mutum ya kira ka a waya. In ya ji ka ɗauki waya kuma ce, malam ashe kana nan? Da ya to ai malam an ce mun ka mutu. Ce ta to dai da sauran kwanan dai. Ai an ce an kama ka, to ni ba kama ni ba. Ai an ce an tare gidan ni, ba wanda ya zo gidana ma balle kona gidana. Wato musulmai sun zama fasikai fajirai, ba sa tsoron Allah. Wala duk wanda kai ke yawan ƙarya munafiki ne, tacaccen munafiki ne. Wala musulmin kirki baya ƙarya. Allah ya mutane sun ɓaci da ƙarya. Sai sa Allah ce wajtanibu qawla zur, ku nisanci magana ta ƙarya, ku nisance ta. Musulmi baya amfani da ƙila wa ƙala, kunji kunji an ce, baka bincika ba, kuma kai ma ka ɗauka kana yaɗawa ka kai gaba, kai ma makaryacin ne. In ba kai makaryaci ba, kai bincike mana ma. Kuma wace dole sai ka kai gaba? In ka kai gaba me za ka amfana? Me za ka amfana dan ka je ka gazanta ma wani? Ya ce shi kenan ka yi gwaninta, ka zo masa da wani bakon labari, kuma baka yi bincike ba. Ka tsare mana sharrin wannan al'umma da muke rayuwa a cikinta. Allah, sharrin ta yayi yawa, ƙarya. Allah, in ka shiga irin social media din shine sai sa ma ni yanzu ban cika ma hawa ba ma. Ƙarairayi, canja magana, juya magana, kasafi. Yanzu akwai wani wanda yake bin mu idan mun yi tafsiri ɗin nan, in ya je saurara ya ji, kun san abin da yake yi? Sai je gutsire inda ya masa, sai je karkatar, sai zabi inda ya masa ya je karkatar. Sunan da ka ba ambata ba ma shi ya ambata ce da shi ake. Kaga wannan shine kudugun ɗan iska munafiki mai haɗa guri. Shi mai karantarwa a hudubarsa da karantarwarsa akwai lokacin da wata maslaha takan zo masa ya gano ta. Sakamakon wannan matsalar za ka ga yana magana ne akan waɗansu mutane ko akan wani mutumi, amma saboda matsala sai ke ambatansu ya ɓoye sunan, amma su in sun ji sun san da su ake yi. Mai sauraro ma in ya ji wani lokaci zai iya ganowa da su ake. To amma shi mai karantarwa bai ambaci suna ba. To kai da ka zo ka ambaci suna, ka yi ƙari wa mai karantarwa, kuma ran tashin kiyama sai an tambaye ka. Ka yi ƙari, ka yi ƙari. Inda yana so ambaci suna ai zai ambata. Tun da kaga bai ambata ba akwai maslaha. To don me ka zo ka ambaci sunan kama kawo hotonsa? Wala kusan tsinannu la'anannu abin da suke kenan. Sai za ga yau fitina ta yawa tsakanin al'umma. Su suke haɗa guri.
Ba ambaci sunan mutum ba, ba a kawo sunan mutum ba, su su kawo suna, su kawo hoto, su ɗora, saboda su tsinannu ne, ba sa tunanin haɗuwa da Allah. Su haɗa malamai faɗa, su haɗa malamai faɗa, su haɗa 'yan siyasa faɗa, su haɗa makwabta faɗa, su haɗa abokai faɗa, su haɗa ƙungiyoyi da faɗa. Kuma kuɗi suke nema ta irin wannan hanya wajen su samu followers. Tsinannu la'anannu, wala haramun kuke ci, haramun kuke ci.
الخراصون.
Allah ya ce an tsine wa waɗanda suke guessing ɗin magana su faɗe ta. Allah tsine musu ne kharrasun, masu guessing. Ai muna ai da wani yake yi, ai da to mun ɗauka da shi yake, ya ambaci sunansa. To kai da ka zo ka ambata, me kai? A shari'a ma ba a yadda ba ka ɗauki maganan mutum ka mata sharhi ba da izininsa ba, ko ka masa ƙari ba da izininsa ba, a fa doka. Amma yawancinsu jahilai ne, 'yan iska ne, sun samu abin da suka ga dama suke. Abin da malami bai ambata ba su ambata, su ce shi yake nufi, su haɗa wuri, su haɗa faɗa. Manzo Allah, ka dubi karantarwarsa, sau da yawa yakan ce ma balu aqwamin, me yasa waɗansu mutane ne kuma suna gabansa, in ya zo zai iya cewa kai, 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 ya ambaci sunansa, amma sai ya ɓoye. To me yasa sahabbai su ba su ambatan sunan, su yi wa manzo Allah sharri, su ce ai da kai ake ko da kai ake, su ambaci? Me yasa ba su haka? Saboda su suna da ilimi, sun san doka, sun san shari'a. Amma mutanen yau jahilai, kowa ya je ya buɗe shafi a Facebook, a YouTube, yana neman kuɗi ta hanyar followers, shikenan ya haɗa wannan da wannan ya haɗa. Ba su tunanin kwanciyar kabari, ba su tunanin haɗuwa da Allah, ba su tunanin ƙarin magana wa mutum sharri ne za a tambaye ka, ba ruwansu.
فلا تطع كل حلاف مهين.
Akwai wasu feji yau na aika musu nasiha mai zafi. Idan ba su bari ba, za mu ambaci sunansu a nan kuma mu tsine musu albarka insha Allah. Na aika mana nasiha tukuna, ka san dama kullum kai mutum nasiha, kaga zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba. Sai su je duk karantar wanda na yi sai su bi, sai je su ɗan yanki ɗan iya inda suke so. Abubuwa masu amfani da na faɗa masu fa'ida duk ba ruwansu, ba ruwansu. Dama shi ba shi ne damuwansu ba. Su damuwansu haɗa guri, damuwansu haɗa faɗa, damuwansu haɗa rikici tsakanin al'umma. Wanda baka ambata ba su ambata, wanda baka kawo hotonsa ba su su kawo. Abin da suke kenan. To yana aika mu da zazzafan nasiha, in sun ji sun gyara. Kuma ka san abu mamaki, wai Ahlus sunna ne. Eh, amma ni na san yan ƙungiya ne. Ka san yan ƙungiya daban, Ahlus sunna daban. Ahlus sunna shine mai bin sunnan manzon Allah, dan ƙungiya kuma shine mai bin dokokin kungiyarsa. Dan haka ku riƙa bambance tsakanin Ahlus sunna da dan ƙungiya. Ahlus sunna shine wanda abin da manzon Allah zai yi shi zai yi, abin da bai yi ba ba zai yi ba. Wannan shine ake ce masa Ahlus sunna, mai bin sunna. Amma dan ƙungiya shi me kungiyarsa take tafiya a kai, me dokokinta, me ka'idanta, ya bi. In bai bi ma za a iya koransa. To wannan shine dan ƙungiya. Kuma su suke wahalar da mu yanzu da sunan Ahlus sunna. Sun ɗauki Ahlus sunna sun bai su, amma asalin yan ƙungiya ne, kuma suna cikin wanda suke cutar da mu da wannan abu. Ai ne na bi masu wannan abu, yan ƙungiya ne, ba su ambace su, amma za ta kai ma za mu ambata din, tunda haka suke so. Yawwa, da mu wada abubuwa masu amfani da yawa. To amma su abin da suke so, su ga an zo wata nukta, misali an yi nasiha ma wani malami ko su malamai, to sai su kawo malamin ma da suka yi guessing ɗinsa, sai su kawo hotonsa, su kawo sunansa. To kaga wannan malami aka yada sunansa a social media, kaga an haɗa mu faɗa da shi, ko ba faɗa ba? An haɗa mu. Ko ba haɗa mu faɗa ba? An haɗa mu. To abin da suke kenan, abin da suke yi kenan su kullum. Yanzu haka ba mun gama tafsiri ba, to za su bi, za su bi. In huɗu ba ne ma haka suke, za su bi. Duk abu fawaidin da muka faɗa ba ruwansu. Su dama abin da suke nema ne wannan ne, na haɗa guri, na haɗa rigima, na haɗa fitina. A ce malam wani ai ya mai da raddi ma wani, wani ya mai da raddi ma wani. Kai, kun ga magana da ni akan matan nan ta Yola? Ai ku kuna nan, na ambaci sunan wani ko sau ɗaya na ambata? Ta sai suka ɗauko hoton wani malami, sai suka lafta, suka ɗauko sunansa. Da farko suka ce Malam Idris, Dr. Idris ya mai da raddi wa Dr. Wane, haka suka saka. Ko ba ka suka yi ba ne? Kaga sun rura rigima, sun rura rikici, su da ke su tsinannu ne, la'anannu ne, ba tsoron Allah. To ka gani da na yi maganan umuman ba ambaci suna ba, ai ba zai tsaya ga kan wannan malamin ba, in ma shi din ne, ya shafi duk wani malami mai ɗabi'a irin wannan ya shiga. Kaga ba ambata ka ambaci sunan wani malami, to amma su sun kayyada shi, sun takaita shi ga wannan malamin don su haɗa rikici. Kuma wai mai wannan wai shi Ahlus sunna ne, a Ahlus umma dai.
فلا تطع كل حلاف مهين.
Hammazin.
هماز مشاء بنميم.
Utillin.
عتل بعد ذلك زنيم.
Wannan shine siffarsu, shine siffarsu, haɗa guri, mashayin binamim, su haɗa wannan, su haɗa wannan, su haɗa wannan, kuma su da shi suke neman kuɗi. Wallahi ba za ku yi kuɗin ba, kuma ba za ku mutu lafiya ba, dan kun cutar da addini. Abin da kuke nema a duniya ba za ku samu, kun mutu kuma koman ku huta, tunda aikin ku haɗa faɗa ne. Awa, har ma waɗansu da sunan malanta su ma suka ɗauki wannan ɗabi'a ɗin. Kowace magana sai sun yi magana a kanta, kowace matsala, ko bata shafe su ba, su daɗa haɗa malamai faɗa, ɗabi'ar su kenan. Yawa, akwai matasan malamai masu ƙananan shekaru da karatu bai ishe su ba, wai su ne suke yin hukunci tsakanin Dr. Wano, Dr. Wane, Dr. Wane, Farfesa Wane, wasu suke hukunci, su ce wai ga mai gaskiya, ga mara gaskiya, mai dai ga mai daidai. A matsayinka nawa? Jahili. Kai kana da sauran rayuwa, ka je kai karatu tukunna ka dawo, shi yayi maka alheri. Maimakon ka zo kana alƙalanci da baka da ahaliya na alƙalancin. Ai kafin kai alƙalanci sai kana da ahaliya, sai kana da qualification din kai alƙalancin, baka kawai ba ne. Abun bakin ciki, kowane abu sai su zo sun yi surutu akai, dan surutu ne, ba ilimi ma a ciki, ba ilimi, surutu ne. Kai kana da ilimi da ka yi judgment, kana da shi? Me ka karanta na shari'a? Me ka sani? A lokacin da aka yi hukuncin nan fa, kana iddiya ne dukan su waɗannan kafi su ilimi, dole suke rigima, ko ba haka ba ne? Yi mana, kai ne zaka nuna musu ga yadda daidai take. Allah sawwaka, Allah tsare mu da wannan sharri. Wajtanibu qawla zur, ku nisanci yashashen magana ta ƙarya da aka kirkire ta don wata manufa. Allah ka tsare mu. Ci gaba. Amin. Hunafa.
حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah ya ce hunafa lillahi ghaira mushrikina bi wa man yushrik billahi faka annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Allah ce hunafa'a lillahi, ku maida al'amarinku zuwa wurin Allah, ku tsarkake shi da ibada, ku karkata zuwa gare shi, zuwa ga bautansa, ghaira mushriki na bi, karfa ku yadda ku haɗa wani da Allah. Ku musulmai, ku karkata zuwa ga addini na tauhidi, na kadaita Allah, ghaira mushriki na bi, karfa ku yadda ku karkata zuwa ga addinin shirka, addinin waliyai, addinin bautan gunki, karfa ku yadda ku yi haka. Allah ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya haɗa wani da Allah, to shikenan ya bujirar da kansa a matsayi na halaka duniya da lahira. Ya halakar da kansa. Kwatankwacin halakarsa shine kamar mutum ya je ƙwaloluwan sama, daga saman a jeho shi, yana tahowa yib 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 yib, kafin ya zo ƙasa namansa ya kaca-kaca. In namansa na yi kaca-kaca, tsuntsaye kowa ya cafe, wannan ya yi kudu, wannan ya yi gabar, wannan ya arewa. Ka gaya mun ranar da naman jikinsa zai haɗu ya taru har ransa ya dawo. In ce babu, ya halaka kenan ga baki ɗaya. To wai wanda ya haɗa wanda Allah ya gama halaka duniya da lahira, ba radda kuma zai sake dawowa cikin hayyacinsa in ba ya tuba ba. Sai ka nisanci shirka. Sai Allah ya buga misali a nan, ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya haɗa wanda Allah, faka annama kharra minas sama'i, kaman ya faɗo ne daga sama, ƙololuwan sama can, saman bakwai, ya an wullo shi, kafin ya zo ƙasa, fata khattafahu tsairu, sai tsuntsaye su raba namansa, kowa ya tafi nasa ya je ya ci. Autawa bihin ri fi makanin sai, Bayan an yi kace-kace da shi, ba tsuntsaye sun raba sun yi kace-kace da masa ba, ko kuma daga farko ma lokacin da ya faɗo, kafin ya zo ƙasa, iska da guguwa kawai sai ta ɗauke shi ta jefa shi wata uwa duniya inda ba zai taɓa dawowa ba, wurin da ba abinci, ba abin sha, ba wurin kwanciya, ba komai, sai dai mutu a wannan gurin. Kaga ya halaka har abada. To shine kwatankwacin wanda ya haɗa Allah da wani. Idan ba ku gane iska ɗin nan ba, jiya da shekaran jiya an yi iska a Amerika a wata jiha. Kun san abin da ya faru? Kaga girman tirela ya kai da kasan tirela dai ko wata ke ɗaukan ainihin how many tons ita kadai da kayanta, haka iska da ta tuntube shi ta jefa ta. To ya mutum kuma ka gani tirela da kayanta iska da ta daga sama. Allah mai ƙarfi, iska fa kenan iska. To ya kace mutum kuma in Allah ya turo iska ce ta ɗauke shi ta wurgar da shi? Za ka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu nisanci shirka. Shirka shine laifin da Allah ya ce bai gafartawa mai shi in ya mutu. Ba gafara in dai ya mutu bai tuba ba, ba gafara. Amma in kafin ya mutu ya tuba ya bar shirka, Allah gafurur rahim ne. Amma sauran laifuka in ka mutu ko baka tuba ba, ana sa ran albarkacin tauhidi, albarkacin sallah, Allah ya gafarta maka ko baka tuba ba. Amma shirka a to
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Sadaqata mala, jazakallahu khairan. Allah ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Allah ya ce afafau atatau kwata kwata bai gafara wa shirka, amma wa yaghfiru ma duna zalika, abinda bai kai shirka ba in yaso dai gafarta, amma liman yasha, in ya ga dama ga wanda ya so. Zina ne, shan giya ne, wiwi ne, taba ne, riba ne, kisan kai ne, ƙarya ne, caca ne, ga sunan dai laifuka rututu. Kowane ɗaya daga ciki in kai ko ka mutu baka tuba ba, ɗan sauran tauhidin da ya rage maka in Allah ya ga dama dai maka gafara, amma ba shirka ba. Sai za ga kullum muke matsawa akan shirka, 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 shirka ɗin saboda girman laifinsa. Yasa kullum masu yin shirkan kuma suna zagin mu, suna jin haushin mu, suna ci gaba da shirkansu. Su zo faduwa su ce shehu, su zo addu'a su ce inyasi, ko ba ka suke yi ba ne? Su tayi daga su tafi har Senegal suna roƙon wani wadda ba Allah ba, su yi shirkansu, su yi kafircinsu, su dawo Najeriya baɗi ma su koma. Shine kwanakin ba aka je a kashe wajen mutum 17 a hanya, Inyasi ya gagara fitowa ya ƙwace su, kuma kabarin sa za su je bauta. Idan Inyasi yana wani abu, me yasa bai zo ya ƙwace su ba a Burkina Faso? Haka aka dinga fitowa a fili ana harbe su. Wai har gwamnatin Najeriya ta kira jakadan ambassador na Burkina Faso, tana tambayan sai aka yi haka, ya ce shi bai san ma me ya faru ba, a tambayi can su wanda suka yi haka. Ƙarshe gwamnatin ma ta ce 'yan tawaye ne suka yi, ba sojojinta ba ne. Yanzu abin ya tafi a banza, an rasa waye kashe su. Sun sojojin gwamnati ne na Burkina Faso ko 'yan tawaye ne ko 'yan an ma rasa, jininsu ya tafi a banza. Inyasi bai kuma ƙwace su tun daga duniya. Oh, wanda a duniya bai iya ƙwace ka ba, sai an je gaban Allah ne zai ƙwace ka ko? Saboda kai kidahuni ne, dabba ne, wawa, jaki. An gaya ma, an gaya ma, ka ki ka bari, sai dole ka mutu a mushriki, sai ka mutu kana kiran wani wawa.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Da ufar talibu.
ضعف الطالب والمطلوب.
'Yan ta'adda, 'yan kidnappers suka kama jikan Inyasi, ba a iya kwato shi ba sai da kai sama da miliyan 100. Bai iya kwato jikansa ba a Kaduna.
Jikansa ba, jikan Inyas bai iya kwato shi ba, amma kuna nan kuna ce masa Allah ne zai cece ku, in kun shiga musiba ku kira shi. To ga jikansa ya shiga musiba ya gagar kira shi, ga muridansa za su je masa bauta su kira shi a Senegal, an harbe su, an kashe su. Yanzu jinin su ma tafi a banza, an rasa ma wa ya kashe su. Shin yan tawaye ne, sun yan gwamnatin Burkina Faso ne? An ma rasa, an ma rasa. Amma duk ba da musu darasi ba. Suka zo nan suka yi shirkansu, suka je Jos aka kona su, aka kashe su, har yanzu ba a yi komai ba. Inyasu bai yi komai ba, gwamnati ba ta yi komai ba. Ko kuma ya ƙi zama muku darasi, ya ƙi zama muku darasi. In mun ce ku koma ga Allah, ku zage mu, ku ce mana wahabiyawa. To mu je mu wahabiyan ne, aje sai me kuma? Wahabiya masu tauhidi ko wanda suka san Allah, ba su kiran Shehu, ba su kiran Ibn Taymiyya, ba su kiran Ibn Qayyim, ba su kiran Imam Ahmad sun shiga musiba. Wa muke kira? Allah. To mu je, mun gode, ku kira mu wahabiyawan, ko ku yi ta kiran Inyasu din, haihata haihata, ba kuma zai ji ba.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Wallahi Allah ce ko kun kira Inyasu baya ji, ba zai, baya ji, baya ji wallahi.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Allah ce a kaddara, a kaddara da za ta yi ya ji, bai isa ya amsa ba. Walau sami'u mastajabu lakum. A kaddara wai a babi na taslimul jadal, don a samu continue na discussing, a ce eh haka ne sun ji. Allah ce wallahi ba za su iya amsawa ba, wallahi ba za su iya amsawa ba, balle ba su ma ji. In ka kira in ya sau 1000, wala bai ji ko ɗaya ba. Ƙarya ne, riya ne, bai ji ba. A kaddara ko zai ji ba dai, to ya amsa yaya? Sau nawa suke kiransa ya taba zuwa? Duk wannan da ake ce ana ganin sa a fal waya, ana ganin sa akan gini kaza, wallahi wallahi ƙarya ne, kwambolo ne, ko wannan ne, ƙarya ne, ba a ganin komai, ƙarya suke yi, wallahi ƙarya ne. Kuma in gaskiya ne, zo musu nuna mana mana. Wallahi yawan suka nuna min kiri-kiri ga Inyasi ina kallon sa, shine zan shiga ɗariƙa. Kar a fake da ƙarya ce a kai abin da za ku gani ba baka da rabo ne. To ina son zama mai rabo. Ka san haka suke yi, sai ce to ai kai da ba gani ba baka da rabo ne. To kai mai rabon zo nuna mini, zo nuna mini. Maƙaryata marasa tsoron Allah, kun batar da mutane, kuna raba mutane da Allah, kuna kai su wajen bayin Allah. Allah ka tsare mu.
هاتوا برهانكم.
Ta yi ba su na wani hujja, ba su na hujja.
كنتم صادقين.
Bala mu je karatun mu, je ka aya ta 32, je ka.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Na'am, zalika man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Allah ce duk wanda ya girmama alamomi na addini, sha'airallahi, alamomi na addini, abubuwa na addini, masallaci ne, ɗakin Ka'aba ne, masallacin manzon Allah ne, Ƙur'ani ne, hadisai ne, duk wani abu wanda ake addini da shi, wanda ya girmama shi, fa innaha min taqwal qulub, ya nuna yana tsoron Allah, akwai tsoron Allah a zuciyarsa. Akasin haka kuma wanda ya walakanta su. Wani dan siyasa a Kano shekarun baya can da aka zagi manzon Allah a Denmark, aka yi katu ɗinsa, mutanen Kano masu imani suka fito suna zanga-zanga, suna ce a bujire masayan kayan Denmark. Sai wani ɗan siyasa ya fito yana cewa kawai dan an zagi wani mutum, wai wani mutum, yi wani mutum shi ne za a ce a daina sayan kayansu, wani mutum, manzo Allah ne wani mutum. Ta yi ga siyasar ta sana ta kare a Kano, ko ba ta kare a Kano ba? Iyakanta gadan Wudul. Amma shugaban ƙasa ka a ba ya dai wahala, ai ba zai yi ba ma. Ai duk wanda ya taba malamai ko ya taba addini, bi shi a hankali za ka ga ba zai kai ga manufarsa ba. Wala akwai mutanen da akwai 'yan siyasan da yanzu ya kamata a ce sun kai ga shugabancin ƙasa, amma wala illar da take bin su wala taba malamai ne. Addu'an malamai take bin su, kuma addu'an malamai ba ta faɗuwa a banza. Shi ma wannan ɗin ka ƙyale shi, a yanzu mun sa shi a gaba, bari mu ga inda zai je.
Ana dab da zamu da naɗa siyasa sa insha Allah, kuma tana da tana kenan. Zalunci bai zuwa ko ina. Ni tausayi ma nake ji, wala wannan tausayi ne dan abu hama da wauta ma a ciki. Ai baka iya magudi ba, ai ba ka ake magudi ba. Akwai magudi na ilimi, akwai magudi na hankali, akwai magudi kuma na rashin hankali, rashin ilimi. Allah ji kan Mu'azu, ba ya mutu ba, tsohon gwamna. Matan wani ɗan siyasa ta je wurinsa, mijinta ne lokacin kwamishinan zaɓe na wata jiha, ba don faɗa ba. Da aka tashi maguɗe a matsayinsa na kwamishinan zaɓe, 100% kowa ya jefa ƙuri'a, 100% babu mutuwa, babu absentees, babu wanda ba su zo ba, ba wanda ƙuri'a su tabbata, 100% kowa ya jefa. Shine Ma'azu ya ce matarsa, mijinki bai iya maguɗi ba, ai akan ɗan rage ƙasa a ba shi 80, 20 ɗin na ce a wanda bai zo ba, wanda ya mutu. Eh, a opposition kuma dan ba su kaɗan su ma, amma duk a tattara mutum ɗaya, sai mijinki bai iya maguɗi ba. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ci gaba, ci gaba, mun yi kusan kaiwa gaba ma.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma thumma mahilluha ila albaitil atiq. Kaga an sake maimaita dai baitul atiq, tsohon daki shine ɗakin Kaaba. Allah ya ce lakum fiha manafi'u, dabbobi ɗin nan na hadaya kuna da abubuwan masu amfani gare su ila ajalin musamma, zuwa ga lokaci kayyadadde. Me abubuwan amfani? Kamar raƙumi da aka koro daga Madina ko daga Yaman ko daga Sham da a zo hadaya. Na farko ya halatta ka haushi, ɗaya kenan. Ya halatta ka ɗora masa kaya. Idan ta mace ne ya halatta ka sha nononta. Ga dai hadaya da aji ayi ta haka ne. Sannan idan an yanka ya halatta ka ci namanta. Fata buzu ya halatta ka zauna a kai kuka yi wani abu. Duk wannan manafi'u ne. An gane? Yawa, ga kuma lada in ka yanka, ga kuma lada da aka samu. Sai Allah ya Allah yake tabbatar cewa kuna da abubuwan amfani a gare su a duniya da lahira, a addinance a kuma duniyance. Thumma mahilluha ila albaytil atiq. To ina ne za a yanka su? Akwai shekarar da muka je aikin haji, aka yi ta jayayya da wani malami wanda ya kuka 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 a makabalar mu da gidan sarki Ado kenan. Eh, ba da fatawa wai tun ba a je Arfa ba ma da iya yankawa tun kafin ma a fita aikin haji, wanda ka yanka abun hada yanka aure. Shi ya ba da wannan fatawa. Alazai suka zo suka ga mun ce musu a'a, akwai fa ayin Qur'ani, summa mahilluha ila albaitil atiq. Sai ya ce wai baitul atiq ɗin nan in aka zo Kaaba kawai shikenan. Ai hujjan ina ga muku hujjan da ya ɗauka kenan, cewa aka zo ɗakin Kaaba to shikenan, ai to tunda yanzu kana ɗakin Kaaba kuma sai ka yanka. To mun ji an ce wurin muhilluha, muhilluha abin da ake nufi wurin raba nama. An gane? Wurin raba nama da wurin yin hadaya, wannan babu ji a ɗakin a Makka ne, a hillu ne, haka ne? To amma yanka ba wace rana ake yanka? Manzo Allah wace rana yanka? Duba dukkan hadisai, wace rana yanka? Ranan 10 ga watan Zulhijj, ranan 10 ne, ba ranan 9 ba, ba ranan 8 ba, ba gabanin wannan ranan ba. Kuma ba za ka zo ka bar sunnan manzon Allah ka je ka ɗauki gundarin aya wanda baka san fassaranta ba, wanda in fassara ne ai manzon Allah ya fi ka sani, shi aka masa wayi, shi aka masa saukar, shi ya fi ka sanin san summa mahilluha ila albayt, ya manzon Allah ya fi ka sani, amma bai yanka ba, bai ci kowa yanka ba, sai da bari ranan 10 ga Zulhijja an sauko daga Mina tukuna yankansa. To ya zaka zo ka bar na manzon Allah? Kai aka saukar mu Qur'ani kafin manzon Allah sanin ayar? Suka rikita alazanmu, suka dinga yanka tun kafin a fita Mina. Da yawa suka dinga yanka suna cin naman su. Allah ya sauwaka, Allah ka raba mu da bin son zuciya. Me yasa muka ce mu muna bin sunnan manzon Allah amma a bisa fahimtar magabata, ba da ra'ayinmu ba? Ko aya ce muna bin hukuncinta a bisa fassarar magabata.
Ko ba gane bambancin mu da 'yan bidi'a ba? Su 'yan bidi'a suna bi ne bisa son zuciyansu. Ko ya saba wa manzon Allah, ba ruwansu. Ko ya saba aikin sahabbai, ba ruwansu. Amma mun yadda fahimtar mu bata kai ta sahabbai ba, fahimtar mu bata kai ta manzon Allah ba, sai sa muke bin fahimtar su. In aya ne, sai mu ga ya sahabbai suka dabbaka ta. In hadisi ne, ya sahabbai suka yi aiki da shi. Mu ma sai mu yi. Su ne suka yi graduating a university ta manzon Allah. Mu da muka zo bayan shekara 1400 da wani abu, ya da mu ce kuma mu yi comparison ɗin ilimin mu da nasu ko fahimtar mu nasu? Kaga ba dai yi ba. Haka nan sai sa ni'iman sunna, muna bin fahimtar magabata, ba fahimtar kanmu ba, ba kuma na malaman zamaninmu ba. Abun ya wuce wannan. Fahimtar sahabbai, fahimtar manzon Allah ga kowace aya. An fahimci wannan? Saboda haka nan ranan fara yanka, in an dawo daga Mina an je an yi jifa. Kamar yadda ranar lahiyanmu sai an je Idi an dawo ake zo ake yin yanka. In kafin a je Idi in kai yanka, mai hukuncin yankanka? Bai yi ba, bai yi ba. Sai an sauko daga masallacin Idi. To ita ma hadaya na kirani ne, na tamattu'i ne, sai an dawo daga Mina ranar 10 tukunna ake yanka. An fahimci wannan? Allah ya sa mu gane. Mun kwana aya ta 33, gobe insha Allah za mu tashi ta aya ta 34 a karatun yamma. Akwai na dare ma da muke yi. Na malam, bismillah, karanta mana tambaya.
Assalamu alaikum. Wani tambaya ya ce akwai game da wanda aka ce wanda ya aikin hajji za a gafarta masa zunubansa kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Ce daga cikin waɗannan abin da za akwai haƙoƙin wasu ne duka?
A'a, a'a, haba, haba kai kuwa. Yasa mutane suke haka ne? Mun sha amsa tambaya cewa Allah bai gafarta wani laifi sai wanda aka yi masa. Amma haƙƙin wani shi bai zai gafarta ba sai wanda kai masa laifin nan ya gafarta. Ya za ka ci bashin mutum, ko ka bugi mutum, ko ka zagi mutum, ko ka kashe shi, ka ci Allah ya gafarta maka? Amma laifi da kai tsakaninka da Allah, misali ko zina, ko wani abin da ya ce kar ka yi ka zo ka yi, ya ce kar ka yi caca ka zo ka yi, kar ka sha giya ka zo ka sha giya, kar ka yi zina ka zo ka yi, wannan haƙƙi ne tsakaninka da Allah. In ya ga dama ya gafarta maka, ya ga dama ya kama ka. Amma kuɗin wani da ka kwata ba, na Allah ka kwata? Na wani ne, sai in ya gafarta maka ko ka mayar masa. Da wannan tambaya mun sha ba da amsa. Allah yana gafarta laifin da bawa tsakaninsa da bawa ne, ba tsakanin bawa da mutane ba. An gane wannan? Mu je gaba.
Ta tambayar hukuncin cin naman alade na ruwa.
Ba naman alade na ruwa ba, ko ma me in dai a ruwa yake rayuwa ya halatta a ci namansa. Karen ruwa ne, birin ruwa ne, dokin ruwa ne, aladen ruwa ne, burgun ruwa ne, in dai a ruwa yake, amin, amin, in dai a ruwa yake rayuwa ya halatta a ci shi. Kuma ko ya mutu za a ci, ko ya mutu za a ci, ba a yanka ba. Sai dai in ya rube zai cutar da kai, to musulunci bai da ka ci abin da ya rube ba. An fahimci wannan? Wannan in short na baka kawai ko me. Mu je, amin, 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 amin.
Tambaya batun salatu khairu minan nawm da suke yi. Ba kiran sallar farko ne ko na biyu ne, wanne yake tsaye?
Wannan tambaya mun sha amsa ta, mun sha amsa ta. As-salatu a kiran farko ake yi, domin ana tashin ka ne ana ce maka as-salatu khairun minan naumi, ka tashi sallah alherin ta yafi barci. Don ka taso kuma sai a kiran sallah na shiga sallah, shine ba dai as-salatu ba. Wannan shine yake as-sunna, wannan shine ake so. Ka je ka duba Subulus Salam, ya kawo ra'ayukan malamai duk. Haka Bilal shine yake kiran sallah a farko. Manzo Allah ya ce kada kiran sallan Bilal ya hana ku ci, ya hana ku sha. Ku ci ku sha, wato cikin azumi kenan fa. Sai kun ji wannan makaho Abdullahi ibn Maktum, shi makaho ne, sai an ce masa alfijir ya keto, alfijir ya keto tukunna yake kiran sallah. To shi kan kiran sallarsa baya yin as-salatu. To kenan tunda Bilal shine ke fara yin kiran sallah kuma shine yake as-salatu, kiran sallah a wannan kiran sallah kenan ake as-salatu, kiran sallan farko clearly an gane. Na biyu kawai bayan kiran sallah sai a shiga sallah. Wannan shine sunna. Na'am.
Wani kuma tambayar mene haƙoƙin mace akan mijinta da kuma namiji akan matarsa.
Sai ya je makaranta. Mu je gaba, mu je. Yana so duk mu zauna mu ta karanto masa waɗannan abubuwa ko ya ba mu wani darasi kenan guda. Sannu. Ci gaba da, ci gaba, ci gaba. Ya gaje makaranta.
Wani tambaya mutum game da ƙarya, ce waɗanne irin ƙarya aka Shari'a ta halatta tsakanin ma'aurata?
Ƙarya da za a tsakanin ma'aikata?
Ma'aurata.
Ma'aurata. Yaro ne mai wannan tambayan ko babba ne? Baka taɓa yau matanka ƙarya ba? Ba ta yi mata, ba ta taɓa maka ƙarya ba? To wannan ne. Wai wani ƙarya ne ya halatta tsakanin mata da miji? Shi bai sani ba, da ƙyale shi. In yaro ne sai ka girma. Ana jiga jiga jiga.
An ba ta ba wai yana tambaya ta kuma maki yake anya masu kiran waliyai da manna hotunansu a cikin gidajensu da motocinsu da jikinsu, wasu da hankali kuwa?
Ni ma dai ina shakka. Wala ni ma ina shakka. Yace waɗanda suke manna hotunan shehunansu da na Inyasi a gidajensu, a motocinsu, a mashin ɗinsu, amma jikin rigarsu gaggame da ba wai suna da hankali. Nace ni ma ina kokwanto. Dan mai lafiyayyen hankali, wadda hankali na lafiyayye ne ba wata illa, ka nemi hoton wani ƙato bai hana kansa mutuwa ba, bai hana kansa rashin lafiya ba, ka sa shi a motan kawai da sa ran wai in an zo accident wai zai kare ka. Me wannan tunani hankalinsa ba lafiyayye ba ne. Ka sa hotonsa a gidanka wai zai kare ka daga barawo ko daga gobara, bai hana kansa rashin lafiya ba shi kansa, bai hana kansa mutuwa ba, kuma ka zo ka sa a gidanka wai zai kare ka daga barawo ko mota, wannan bai da lafiyayyen hankali. Ni ma muna tare da kai wajen, ni ma ina kokonta hankalinsu. Yawa tinkiya ko? Ha kai dai ba. Na san mai lafiyayyen hankali ba zai haka ba. Mu mun san mai kare mu wane ne? Allah. Ko manzo Allah bai kare mu. Ko manzo Allah ba shi ke kare mu ba. Wa ke kare mu? Allah. Wahdahu. Manzo Allah ce wai za sa'alta fas'alillah. In zaka roki kariya ka roki wa? Allah. Wai za sa'anta fasa'in billah. In zaka nemi agaji gudumawa ka nema gawa? Bai ce gare shi ba. To wanda ma ya bar manzo Allah yake zo ya nemi wanda shi ba kowan kowa ba, kuma kace shi zai kare ka kuma ya mutu macecce ne. Anya mai wani yana cikakken hankali? A ni dai ina shakka. A ni ku ba ku shakka? A mu muna kokonto. Ya kamata ya je wajen psychiatric doctor ya binciki lafiyar kwakwalwarsa. Anya haka take ɗabi'atan fitriyan, haka take, wani khalal bai shiga ba. Allah sawwaka. Subhanaka la bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Sai da daddare.